Suke cewa kwanan nan sun ga a majalisar ƙasar Iran wanda suka sa kayan sojoji gaba ɗayansu, 'yan majalisun suka riƙa chanting ko kuma suka riƙa faɗin cewa a "Death to America". Sannan a wannan lokaci kuma suka riƙa wato America ta mutu. Sannan kuma suka riƙa cewa a hanging, wato a sagale, wato Hassan Rouhani, wato tsohon shugaban ƙasar Iran. Sannan suka riƙa cewa shi ma a hanging ɗin wato Hussein Musavi. Sannan suka riƙa cewa kuma a dakatar da Masoud Pezeshkian. Me suke nufi da wannan? Ba su fahimta wannan abin da 'yan majalisa suka yi, wanda suka sa uniform suka da za ku ga bidiyo wanda aka riƙa nunawa, wanda suka riƙa chanting suna abin nan. To, abin da ke faruwa, na sha gaya muku, na sha bidiyo akan Iran, wato na san na wato Iran akwai abubuwa da yawa wanda suke da sarƙaƙiya, yanayin siyasar su, yanayin structure ɗin leadership ɗinsu da sauransu. To, abin da ke wato kun san a siyasar Iran ta kasu kashi biyu ne: akwai 'yan reformist, akwai kuma 'yan conservative. 'Yan conservative su ne masu ra'ayin wato riƙau, ra'ayi na wato babu sassauci. Sannan kuma akwai reformist irin Masoud Pezeshkian, irin su Hassan Rouhani, irin su Hussein Musavi, irin su Muhammad Khatami. Su da a wato masu sassauci ne, ba su da wato wannan conservative din. To, su sun daɗe suna kira da a daina wannan wato conservatism din, a dawo a yi reformation, a dawo liberalism, wato a yi sassauci, a buɗe Iran, Iran ta karɓu, ta karɓu a west, ta karɓu a east, ta karɓu a ina ne, sannan ta zama open. Su abin da suke kira kenan, su ake cewa liberalist ko kuma reformist. Sannan akwai su principalist ko kuma conservatives, ultra conservative, su ne ɓangaren su a Mahmud Ahmadinejad, su ne ɓangaren su Ibrahim Raisi da sauransu, su ne wanda ke da conservative. To, haka ita siyasa take. To, waɗannan kwanan nan shi Hussein Musavi, kar manta, ya yi prime minister na ƙasar Iran daga 1981 zuwa 1989. Shi ya yi prime minister, shi ne last prime minister na ƙasar Iran. Daga nan suka soke wannan system na prime minister ɗin, sai dai president. So shi wato Hussein Musavi, wanda yake yanzu yana garkame a gida, wato house arrest, yana an kulle shi a gida. Wato daga nan ya yi wani furuci kwanan nan a inda ya ce wannan zanga-zanga da aka yi Iran, ya Allah wadai da wannan, ya Allah wadai da yadda wato hukumar Iran ta daƙile wannan zanga-zanga wajen kashe mutane da sauransu, wajen amfani da force. Shi wannan Hussein Musavi ɗin, wanda ya prime minister, kuma shi ne fito da wani tafiya da ake cewa Green Revolution a 2009 in kuntuna, wanda yake ya fito zaɓe da suka yi takara da shi da Mahmud Ahmadinejad, a inda ya fito takara wanda ya ci zaɓe, aka murɗa zaɓen. Shine aka fito aka yi zanga-zanga, aka yi taken zanga-zangan wato The Green Revolution na Hussein Musavi da shi da Mehdi Karroubi, wanda yake shine mataimakinsa. Akwai kuma wanda suka mara mai baya, irin su wato irin su Grand Ayatollah Ali Hussein Morteza, wanda ke duka suna house arrest dukansu. Hussein Musavi yana house arrest, Mehdi Karroubi yana house arrest, Grand Ayatollah Ali Hussein Morteza yana house arrest tun wannan lokaci, wanda yake suka fito su yi magana, sai a fito da maganar su. To, kwanan nan shi wato Hussein Musavi ya yi wannan magana a inda ya kira da wannan abin da aka yi wa 'yan zanga-zanga ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Saboda haka yana kira ga sojojin Iran da su fahimci abin da suka yi kuma su juya wa wannan gwamnati baya. So yanzu saura kuma a zo a ce shi ma wannan fim ne ko kuma wannan. Ni ina son da abin da na faɗa a je a bincika. Wasu mutane ba sa son ka faɗi abin da wannan abu ne ya faru, ba ni na ce ba, ba kuma ni na aiwatar ba, a'a, haka ya faɗa, kuma a je a faɗi abin da Hussein Musavi ya faɗa. Yana garkame a house arrest, ya fito yi magana, aka fito da magana. A yanzu magana da nake muku yanzu haka, to shine 'yan majalisun nan suka fito suka ce a sagale shi. Sannan suka ce akwai su Hassan Rouhani, duk tare suke, akwai su dama dama shi Muhammad Khatami, inda shi ma ya condemn ɗin abin da aka yi wannan, amma bai nuna a regime change ba. Su Hussein Musavi sun nuna a regime change, wato a kifar da wannan gwamnatin. Su Hassan Rouhani sun nuna a canza wannan gwamnatin. Shi Muhammad Khatami ya nuna dai abin da aka yi na crushing ɗin 'yan zanga-zanga bai dace ba, kuma a zo a zauna da su a ga me yake faruwa, sannan a buɗe ƙasar Iran ta karɓo a west, ta karɓo a east, ta karɓo a ko'ina. Shi kuma wannan matsayinsa ne, duka suna ɓangaren reformist. Wannan abin da ya faru kenan bisa tambayin da kuka yi. Shi yasa 'yan majalisa suka fito kwanan nan suka riƙa ihu suna chanting ɗin cewa a sagale, a rataye shi wato Hussein Musavi da shi da wato Hassan Rouhani. Kar ku manta duka sun shugabancin ƙasar Iran. Hassan Rouhani ya shugabancin ƙasar Iran, Hussein Musavi ya yi prime minister na ƙasar Iran, Muhammad Khatami ya yi shugabancin ƙasar Iran duka. To amma suna da ra'ayi daban akan siyasar Iran. Kuma wannan abu da ya faru kenan wanda yake mun gani a yanzu haka. Wannan kiraye-kiraye da suka riƙa yi, sai wasu suna shi Muhammad Khatami baya a house arrest, amma Hassan Rouhani shi ma baya a house arrest, amma shi Musavi yana house arrest. Shi ne architect na Green Revolution na 2009, wanda ya fito takara da Mahmud Ahmadinejad, wanda aka murɗa zaɓen, wato aka ba wa Mahmud Ahmadinejad. Wanda yake wannan abu da yake faruwa ne, ku je ku karanci siyasar Iran. Wanda suke da interest akan Iran, unfortunately ba kwa bincikan. Ni na karanci siyasar Iran ne, so shi yasa na san a lot about Iran. To ku ai wato I'm interested in Iran. Wannan ma ya nuna kenan. So ina da interest akan yanayin yadda kuma ni wasu suna cewa wai ai kaza ba ya ta ya zaka ce ba na san Iran? Ai wannan ma kai, I may not be, akwai maybe wasu system da ba na so, amma da Iran is a country, akwai mutane 90 million, kace ba na 90 million people. Ina samu ni kowa nawa ne, mutanen Iran nawa ne, mutanen Saudiya nawa ne, mutanen. So this is it. Wannan abu da yake faruwa kenan, wanda yake mu ma ai abin da muke kira kenan, ba ma so mu ga Iran ta shiga. Ai ina faɗa, ba ma so mu ga ta shiga cikin wannan kangi. Akwai wanda ya ce shi bai san cewa ya za kai ka tafi kasuwa, kafin ka sai biredin 1,000 sai ka tafi da miliyan 1.5 kafin ka sai biredi a Iran. Ka taba ganin irin wannan abun? Sun banda Zimbabwe da Venezuela su aka samu irin wannan abun was. Kuma ka ce mutane ba za su hayaniya ba. Wanda ke abin da muke gudu ma, nake ma yawan cewa kada mutane masu cewa ai yaƙi ai waye. Kuna ganin ana duk ƙasar da aka fara to 'yan ta'adda ne suke shiga da wasu ƙungiyoyi suke samun ƙarfi su zo su yi ta abubuwa. Yanzu ana ma tunanin wannan abubuwa suka riƙa faffashewa a ƙasar Iran na kwanan nan wajen kala nawa a jere a jere. Ana tunanin akwai sabotage, akwai masu zuwa su ajiye wani abun fashewa, abin da ya tarwatsa Iraki kenan. Kuna can kuna yaƙi, su kuma wannan ƙungiyoyi sun kunno kai su hargitsa muku ƙasa. Ana fara yi ba nobody, ba wanda ya ce maka Iran ba ta da ƙarfi ko kuma ba za ta iya kare kanta ba. A'a, to ƙasar da za ta zama vulnerable, za ta zama ƙungiyoyi za su fito, ana yaƙi za su fito cikin ƙarshe ƙasa suna ta abubuwa da 'yan ta'adda. Na gaya muku 'yan ISIS suna target na Iran, na gaya muku. So mutane ba sa fahimta akwai, we are looking at the bigger picture, we are looking at abubuwa da su kunno kai idan aka fara yaƙi a Iran. Not about Iran da America ma, a'a, ƙungiyoyi da za su kunno akwai su bila adadin a Iran. Iran za ta koma, za a yi factionalizing, za a yi balkanizing, za a yi somalizing din Iran. Abinda ake nufi kenan. Ba kar kuma ta ma da wai yaƙin Iran din da America, wato matsalar cikin gida ma shi zai ruguza Iran. Amma yanzu haka in aka sulhuta, aka gyara, ba sai ana yaƙi ba, saboda hankali Iran za ta koma wajen wannan yaƙin, sai a samu internal security. Dama yana ga muku ita Iran tana da internal security matsala, sai a samu matsalar internal security, sai wannan kungiyoyi dama da aka dakushe su kunno kai. Can tana fuskantar America, ana yaƙi da ita, nan kuma ƙasar cikin gida ana ta mata zagon ƙasa, ana ta. This is what we are saying. Mutane ba sa fahimta.
Ƙungiyar dillancin labarai na Axios, Reuters da kafan yaɗa labarai na WION da New York Times sun buga labarin cewa dakarun soja na ƙasar Iran da ake ce ma IRGC, wato Iran Revolutionary Guards Corps, sun kama ko karɓe wasu jiragen ruwa makare da mai da diesel mallakin ƙasashen Turai. Wato dakarun sun ba da sanarwar haka ne bayan ayyana ƙasashen Turai da sojojinsu a matsayin ƙungiyoyi na ta'adda, a mai da martani da ita da su ƙasashen Turai suka ayyana sojojin ƙasar Iran a matsayin ƙungiyoyi na 'yan ta'adda.
Wannan al'amarin bai ba mu mamaki ba kuma bai ba mu duniya mamaki ba, don daman ƙasar Iran ta ce duk wanda ya ce mata kule za ta ce mai cas. Kuma su ƙasashen su suka yi wannan aiki, amma ƙasar Faransa ayyanawan ita bata goyi baya ba, ta ce tana ɗarɗar a cikin al'amarin don bai kai ga a ayyana sojojin ƙasa kamar Iran a ce 'yan ta'adda ba. Su kuma ƙasashen suna azarbaɓi ne ma goyon bayan Iran, goyon bayan Amurka da Isra'ila akan ƙasar Iran, bayan ita kuma Amurka tana neman sasanci ne ma da zaman lafiya da Iran. To yanzu ba mu san me ƙasashen za su ce ba, za su ƙwace ne da ƙarfi ko za su mai da martani? Muna jira. Wani shawara za ku ba su? Kada ku manta ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai ƙarko, data mai rahusa, datan mu na da ƙarfi, yana da daɗin amfani. Na gode. Wato wani ziyarce-ziyarce da tsohon shugaban majalisar wakilai na Najeriya, wato Honorable Yakubu Dogara, yake yi a ƙasashen Amurka da Turai gurin shugabannin Kiristoci da masu rajin kare hakkoki na Kiristoci yana ba ma mutane mamaki, wanda ya kawo cece kuce a kafafen yada labarai. Wato an hango tsohon shugaban majalisar dattawan Honorable Yakubu Dogara tare da Chris Smith, wanda shine dan majalisar wakilai ne na Amurka kuma shugaban kwamiti na kula da harkokin ƙasashen Afirka ɓangaren addinai da wasu harkoki na majalisar. Sannan kuma an gan shi da David Basley, wanda tsohon gwamna ne a jihar North Carolina, wanda suna duk daga cikin jagorori masu kare harkokin Kiristoci a ƙasar Amurka. Sannan kuma an gan shi ya kai ziyara wurin Archbishop na Canterbury a nan ƙasar Birtaniya, wanda yana daga cikin abubuwa da dama yana ziyarce-ziyarce da sunan gwamnatin Najeriya, shi kuma ba jami'in gwamnatin Najeriya ba ne. Wato raɗe-raɗin cewa za a iya maye gurbin shi da Kashim Shettima tana ƙara tabbatuwa a daidai lokacin da shi ma kuma babban fasto, wato Reverend Father Matthew Hassan Kukah, ake raɗe-raɗe shi akan haka. Kuma akwai wani ɗan jihar Kaduna ma wanda yake ministan tsaro ne, wato Christopher Musa General, shi ma ana raɗe raɗin shi da haka. To amma an ga Yakubu Dogaran yana ta bin wa'innan shugabannin na Amurka masu zargin yin kisan kiyashi ma Kiristoci a Najeriya, ana tattaunawa, suna gayyatar shi, ana abubuwa da dama wanda ya kawo ayan tambaya. Me kuka gano? Me kuka fahimta a cikin wannan abin? Mu haɗa a comment section. Kada ku manta ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa, muna sai da data.